Mu da Mali ba ɗaya ba ne. Yau a Niger, alhamdulillahi, mun riƙe ƙasanmu, mun riƙe mutuncinmu, mun kare ƙasanmu, amma Mali ƙasa ta kubce mata, tana hannun 'yan tawaye. Yau kashi 2 cikin 3 ba su hannunta, hiye da haka ma ba su hannunta. Baka ganin wannan a Niger. Kenan bai kamata ba a kwatanta abin da ba su yi kama da juna ba.
Excellency, kafin ka zama shugaban kasa har ministan harkokin waje, ka san harkokin cece kuce din da ake
Mu ba za mu zagi mutanen Nijar ba. Ko kuma mutanen Nijar da kuke zagin mu, na tabbata cewa masu gajeren tunani ne a cikin ku. Ba masu hankali ba ne, ba masu basira ba ne, ba masu ilimi ba ne, irin ya kamalan ɗin nan ne.
Amma sai ya zara ido har sai yaƙi ya cin masa ya ja baki bayan ya samu
Ai yaƙi ai yaƙi ya riga ya gama cin masa tun da ya fito i wannan kukan, rago ne. Wallahi yaƙi ya riga ya gama da shi.
Rago ya kau da gwamnatin.
Wallahi ya riga ya gama shi. A aikin amana ne, shekararsa 12 a gidan gwamnati nan, Bazoum ya ɗauke shi mutum. Ya zo ya ci amana. Ka san ku duk mutumin da ya ci amana Allah ba zai bashi ya zauna lafiya ba. Shi yasa Abdurrahman Tchiani ba zai taɓa zaman lafiya ba, kuma sai an ma juyin mulki wallahi. Sa'arsa kawai ya bar mulkin a yanzu.
Ya bar mulkin?
Wallahi ya bar mulkin.
Bayan ya ce yana ganin hasken abubuwan da yake wa al'umma.
Ai mulkin gaba Baya gaba kura baya tsiyaki ne. Me ike wa al'umma wanda ya jefa su cikin masifa? Kuma muna nan tare da Bazoum. Bazoum zai fito, Allah zai saki Bazoum. Kai ba za ka sake shi ba, amma Allah zai saki Bazoum. Ina jin in baka saka mana Bazoum yanzu ba, bayan an maka juyin mulki za a saka mana Bazoum. Bawan Allah. Muna jiransa, muna masa addu'a ta fatan alheri. Amma ruwa ba sa'an kwando ba ne. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ba sa'an ka ba ne, gogagge ne shi, ba irin ka ne shirme ba. Wannan kujerar taimaka bambaran ka rasa inda za ta kullum sai ka sa wata hular ka ta banza ta soja ka zo kana nuna mutane wai kana hira a TV wai Najeriya ta maka kaza. Ƙarya kake yi. Baka isa mu zo mu yi maka wani ganin kyashi ba wallahi. Me kake da shi? Mu da muke taimakon ku.
A da amma
Wallahi har yanzu muna taimakon mutanen Nijar, ai ƴan uwanmu ne. Har yanzu rayuwar mutanen Nijar kashi 50 wallahi tana Najeriya. Ka je kasuwoyin mu ka gani.
Wutar ba an ce yanzu Su suke
Ba ma maganar wuta ba, ka je kasuwoyin mu ka ga inda suke lodin tireloli tireloli.
A to ba ku suke taimakawa ba ke?
A'a, mu Wallahi mu muke taimaka musu, domin abin da yasa in ma ba su saya ba, ai ba mai kura ba ta fito dan gyari ba.
suke kawo kayan aiki.
Amma saboda ƴan uwanmu ne sai mu raga musu. Dan haka mu'amala da mutanen Nijar mu tana nan, amma Abdulrahman Tchiani shugaban Nijar, wallahi gaba ko ya baya tsiyaki. Ka taɓo ka taro faɗar da ba za ka iya yin sa ba, kuma ba za ka iya jure masa ba, domin faɗa da aljani wallahi babu riba.